Bismillahirrahmanirrahim. Gani nan tare da Adamu Bura Potiskum, wanda dama ba wani bako bane, mun saba zantawa da shi. Adamu, na lura wannan karon kana so ka taɓo batun hukumar kula da arewa maso gabas wajen raya wannan yankin. Kazalika kuma da wasu manyan jami'an hukumar, ba mamaki da suka hada da shi darakta na mulki da kuɗi, Dr. Garba Iliya. Me kake son faɗa ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma Nasiru, alhamdulillahi, muna so ne amfani da wannan dama na gode wa Allah madaukakin sarki mai komai mai kowa. Wato wannan hukuma ta NEDC, wannan Nasiru, ba komai bane za mu yi godiya, wanda godiya ne marar adadi, musamman a shi MD na wannan hukuma ta bunƙasa arewa maso gabashin Najeriya, wato Alhaji Muhammad Gwani Alƙali, da kuma Honorable Dr. Abubakar Garba Iliya PhD, Shatiman Gujiba Barayan Tikau, wanda ake mar inkiya da Baturen Yobe. So man Nasiru, wato wannan hukuma ta bunƙasa arewa maso gabashin Najeriya, wanda Dr. Abubakar Garba Iliya ya fito daga jihar Yobe, wannan zuwan hukumar da yawa ba su san ma wannan akwai wannan hukumar ba a baya, sai da Allah Ubangiji cikin hukuncinsa ya kawo Dr. Abubakar Garba Iliya a matsayin Executive Director a Union and Finance na NEDC, wanda ya fito daga jihar Yobe. Sannan mu jihar Yobe da talakawan jihar Yobe da al'ummar jihar Yobe suka san amfanin wannan ma hukumar man nasu. A dalili shine an samu ci gaba zuwansa, an kawo ayyuka marar adadi, wanda magana ne zan yi a dunkule saboda ba zai yiwu a maka lissafa ayyukan ba, dan ayyukan ba adadi, ayyuka ne na maƙudan kuɗaɗe wanda aka kawo, kama makarantu, hanyoyi, a kwaltuna, wanda yanzu akwai kwalta ma yanzu da ake daga Mutai zuwa abun nan Galda. Sannan su wannan ka zo magana abun nan, su akwai gada yanzu ma da ta yanke bara tsakanin Gujiba da Damaturu, wanda yanzu hukumar ne take yi. Zuwan Dr. Garba Iliya, wannan duk shi ya kawo ayyukan nan a jihar Yobe a matsayinsa ɗa na jihar Yobe, wanda ya yi abin ayaba masa, ya yi abin da man Nasiru a baya akwai wanda ya riƙe wannan kujerun, ya riƙe wannan kujerar, wanda bai isa ma ba wanda isa ya gaya ma ya san wannan mutumin ko ya san wannan hukumar. To ka san man Nasiru, duk sanda kake abubuwa na ci gaba na alherai, sai ka samu mutane wasu wanda sun samu damammaki da dama a baya ba su yi wannan ayyukan ba, sun kasa yi har damar ta kuɓuce musu. Sai kuma Allah ya kawo wanda da ya samu damar yake amfani da damammakin, yake ayyukan yadda ya kamata, yake kawo ci gaban birni da ƙauye, lungu da saƙo a faɗin jihar Yobe. Babu inda alkhairan wannan hukumar bata a zaga ba man Nasiru. So ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Dr. Abubakar Garba Iliyan na man Nasiru, wallahi tallahi ina mai tabbatar maka, tun da aka yi jihar Yobe ba taɓa yin mutumin da ya samu dama, ya samu mukami a birnin tarayya, yake kawo ci gaba a jihar Yobe irin Dr. Garba Iliya.
Wato ma'ana Adamu, akwai waɗanda suka riƙe watakila irin wannan mukami nasa a baya, sai dai ba su yi tasiri irin nasa ba kenan.
Mutane ma ba san su ba a jihar Yobe, amma yanzu a Yobe ba wanda bai san Dr. Abubakar Garba Iliya ba. Ko yaro ne in ka tambayi, ko yaro ne zaka je yana maganar Dr. Abubakar Garba, yana maganar Garba Iliya. Babu wanda bai san Dr. Garba Iliya ba a baya. Yanzu in ka samu mutanen jihar Yobe, ina da tabbacin wanda suka riƙe, wanda ya taɓa riƙe kujerar ma a baya, in ka samu a kashi 100 zaka samu kashi 80 ma ba san shi ba. Dalili shine babu abin da ake wanda talaka yake gani, talaka yake amfana, talaka yake mora. Dr. Garba ba ruwansa da ƙabilanci, ba ruwansa da ɓangaranci, ba ruwansa da wai wannan nawa ne, wannan ba nawa bane. Duk abin da zai taimaki al'umma, zai taimaki jihar Yobe, zai taimaki wannan gwamnatin APC, gwamnatin Mai Mala Buni, zai taimaki Mai Mala Buni. Wannan shine kullum abin da Dr. Garba Iliya yake yi. Amma ka san man Nasiru, duk sanda kake abin alkhairi, dole za a samu mahassada wanda za su fito suna ganin ko suna da masu gidaje ko wanda ko wasu nasu wanda sun samu damammaki ba su yi irin wayannan abubuwan ba. Yanzu zan ma misali, kamar kwanakin baya akwai wani Prof Sharif Almuhajir, Wanda ni ban san aka yi ma zama professor ba.
A'a, Ado Bura, wannan ba hurumin da za mu ce ba san inda ya zama farfeso ba ne. Kuma ina jin watakila in ma za a yi misalin, a iya misali da mutane ko da ba tare da an ambaci asalin sunayensu ba.
A to, wanda akwai wanda ya fito kwanakin baya ke maganganu, maganganun banza, maganganun wofi, a na NEDC ba ta yi kaza ba, kuwa akwai North West Development Commission wanda aka kirkira a wannan kwanakin baya, bai ma daɗe sosai ba, akan sun samu dama suna yin abu ko sun fara wasu abu na maƙudan kuɗaɗe, ko kuma mu NEDC na North East Development Commission, ayyukan da suke kawowa kamar bai kai budget ɗin da suke samu da allocating da suke samu na kuɗaɗen ba, ayyukan da ake bai kai wannan ba. A baya ma mun dai bashi, mun mayar masa martanin cewa muna so ya je shi Taraba, Adamawa, Borno, Gombe, Bauchi. In ya zagaya ya je ga me ake a wannan yankunan, sai ya dawo kuma uwa ai a jihar Yobe yake zaune.
Wato wai ma'ana Adamu, ai ka san dole ne mutane in kana riƙe da wani mukami ya zama suna da hurumin su faɗi albarkacin bakinsu ko ra'ayinsu kan abin da kake ai.
In demokaradiyya ne ai Malam Nasiru, kowa na da 'yanci ya faɗi abin da yake ga bai saɓa doka ba a siyasance. Wannan kowa na da 'yanci. Shi yasa mu ma muna in nasa halak ne, mu ma mu haramta namu, mu ma muna da 'yanci mu fito mu faɗi irin abin da aka yi da ci gaban da aka samu, kuma mu kare mai gidanmu, tunda mun yarda mutumin kirki ne, mun yarda yana ƙoƙari. Kuma ko ina ka shiga a jihar za su tabbatar maka cewa a Dr. Garba Iliya ya kawo abun da ba za a taɓa mantawa da shi ba, ya kawo ci gaba, yana kan kawowa, kuma babu abin da kuma bai yi a jihar Yobe ba. Shi kansa yana abubuwa tsakaninsa, yana abubuwan da zai taimaki gwamnatin, saboda mai girma gwamna burinsa wannan shine kullum yanda mai girma gwamna Mai Mala Buni, wanda ko ya bar gwamnatin ba za a manta da irin ayyukan da ya yi ba saboda daga wannan hukumar.
Wato ko Adamu, akwai abubuwa na siyasa da ke shigowa cikin lamuran ne da yake ka ce yana tallafawa al'umma sosai a jihar Yobe.
A ayyuka wannan man Nasiru, tallafawa ba adadi. Ko mu ma ta hannunmu mu ma akwai ayyuka, ko irin su kayan abinci, ni ma ta hannuna ina ga akwai kayayyaki ya fi na ni ma ta hannuna wanda ya kai na 10 miliyan, ya kai kusan sau biyu da azumi da wannan lokacin wanda muka raba al'umma. Duniya ta gani, kowa ya gani, saboda halin da ake ciki na irin matsalar yunwa, na matsalar abinci a jihar Yobe. Ba inda abinci bai shiga ba, na abinci bai shiga ba, talakawa ba su amfana ba, talakawa sun samu, sun ji daɗi, kuma suna addu'a da farin ciki. Duk wanda ka faranta masa, man Nasiru, yana cikin wani hali, ba inda za a iya manta, sai dai in butuli ne. So amma kuma dama kamar yadda kai maganan shi siyasa dimokuraɗiyya, kowa na da yana da zai iya faɗar ra'ayinsa. To kaga duk abin da kake, wani zai ce ma ai dama ba daidai ba ne, amma kuma su wanda suke yi ko talakawa su za su yi alƙalanci su yanke hukunci.
Wato Adamu, kaga kai ai tunda ka ce ta hannunka ma an ba da abubuwa a rarraba, kai ka zama shaida kawai akan wannan, lalle shi Dr. Garba Iliya ya yi abubuwan alheri da ya kamata a yaba masa.
Wallahi man Nasiru, a Dr. Garba Iliya a wannan hukumar, abin da ya a jihar Yobe, ci gaban da ya kawo a jihar Yobe, zan ƙara nanatawa, ba taɓa yin wani mutum wanda ya taɓa samun muƙami a federal government ya kawo ayyukan ci gaba, ayyukan more rayuwa, ayyukan da talaka za su amfana, suna benefiting irin Dr. Garba Iliya ba. Wannan har gobe a ko ina za mu faɗa. Wannan shine dalilin da ya sa ma koyaushe muke mara masa baya, muke tare da shi, muke goyon bayansa, matsayinsa na shugaba na dattijo. Don mu duk wanda yake son talaka, yake ƙaunar talaka, yake kawo ci gaba a talaka, man Nasiru, mu muna tare da shi 100%. Don ka san mu dama a jami'ar Sanata Bukar Abba Ibrahim muka tashi, wanda kullum yake magana Marigayi, Allah ji kansa da rahama, daga Allah sai talaka.
Marigayi kenan.
So mu duk wanda yake son talaka namu ne, kuma za mu mara masa baya. Duk abin da ya kamata mu yi za mu yi a kansa, za mu kare mutuncinsa da darajarsa. Kuma duk wanda ya taɓa shi, man Nasiru, ko waye ne shi, muna daidai da shi, ba abin da ba za mu iya yi a kansa ba, saboda mun san akan daidai yake, yana ƙoƙari, yana taimakon al'umma. Mu duk wanda yake taimakon al'umma, man Nasiru, namu ne. A baya akwai wanda ya riƙe NEMA a baya, ɗan jihar Yobe ne. Abin da shi Dr. Garba ya yi a wannan lokacin da aka bashi zuwa yanzu, abu ne wanda ina ga ko shekara 2 bai kai mai kyau ba.
Abin da ya yi, wanda ya riƙe hukumar NEMA, NEMA ta fi NEDC, ƙasa ne gaba ɗaya NEMA. Abin da Dr. Garba ya yi a jihar Yobe, Man Nasiru, bai yi 10% a abubuwan da Dr. Garba ya yi ba. Ɗan jihar Yobe ne, ya riƙe NEMA. So amma ka san duk sanda ka fito da abin alkhairi, dole wasu za su fito da hassada fili, saboda suna ganin maybe ko akwai masu gidansu ko akwai wasu wanda sun samu damammakin da ya kamata su yi irin wannan ba su yi ba, wani ya zo yana yi yanzu. So dole ne wani ba za ka hana mutum faɗin albarkacin bakinsa ba, amma shi talaka ko wanda ake yi don shi ko a jihar su za su yi alƙalanci, sun san ai ana yi.
Na'am. Adamu, ina jin watakila, amma shi a ƙarshe ganawarka da shi Dr. Garba Iliya, menene burinsa a rayuwa? Ci gaba da yin wannan aikin nasa na daraktan mulki da kuɗi na hukumar Arewa maso gabas ne, ko kuma akwai abin da yake so ya nan gaba?
A Man Nasiru, shi ai Dr. Garba kujerar da yake kai ma Allah ne ya ba shi. Man Nasiru, ba ne ma yi ba yake yi. So kaga Allah da zuciyar mutum yake amfani. Matukar kana taimakon al'umma, burinka ci gaban al'umma da ci gaban yankinka da taimakon ƙananan mutane shine burinka. So kana zaune, Allah Ubangiji zai sake kawo maka wani abun maybe da ya fi wannan inda mukamin da kake kai ko wanda kake kai din, Allah sai ya ci gaba da baka.
Wato abin da nake nufi yanzu, idan ka ga misali mutum, a ce mutum gwamna ne, yana yin abubuwan alheri da ka tabbatar, to yaya a ce in ya zama shugaban ƙasa kuma?
Amma Nasiru, ai sai dai yankin ya zama London ai. In yana irin wannan abubuwan, sai dai ya zama small London ai, Man Nasiru. Saboda ai an ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake ganewa. Man Nasiru, ina so in tabbatar maka Dr. Garba Iliya ba takara yake ba, ba kujerar da yake nema na a zaɓe shi ko wani abu, babu ko ɗaya. Shi dai kawai duk abin da mu dai kullum muna addu'ar duk abin da ya fi alkhairi Allah Ubangiji ya tabbatar mana, wannan shine. Amma babu wani abu ɗaya na takara ko zai nemi wani abu ko wani abu, a ko ɗaya babu. Burinsa jihar Yobe ne a gabansa, kishin jihar Yobe ne a gabansa. Man Nasiru, shine burin Dr. Garba. Kuma yana ba da gudunmawa yadda ya kamata a mai girma gwamna, kuma duk abin da zai taimaki gwamnatin jihar Yobe, zai taimaki gwamnatin Mai Mala Buni, Dr. Garba a kan gabe yake. Kuma ba ran da abin da zai taimaki mai girma gwamna Mai Mala Buni Dr. Garba bai yi ba.
Alhamdulillah, Adamu Bura Potiskum, mun gode ƙwarai da gaske. Sai dai in ce irin manyan jami'an gwamnatin nan kan yi wahalar ganuwa. Ya shi Dr. Garba ya mutu ya nemi ganin sa haka?
A'a, Man Nasiru, shi ai koyaushe za ka iya ganin sa. Waya kuma ka buga zai ɗauka koyaushe.
Yana ɗaukar waya?
Ba yana ɗaukan waya, in kamar test immediate, in kamar test kan ka ce wani abu lokaci.
Su saƙon WhatsApp duka da yana
Dukkan Man Nasiru zai baka amsa. Shi yasa ai muka ce maka ai mu duk wanda yake son talaka namu ne. In kamar waya zai ɗauka, in ka je ganin sa ba wahala ganin sa. Man Nasiru, wani chairman na local government ma ganin sa yafi ganin Dr. Garba wahala. Shi ba gudu kowa, kowa nasa ne. Ko babu dan adam ɗin da ya isa ya ce Dr. Garba ya taɓa magana biyu da shi, ko ya taɓa masa ƙarya, ko ya mara alƙawari bai cika ba. A babu ko ɗaya. Mutum ne dattijo, mutum ne wanda kowa nasa ne, baya ƙin wane, baya so wannan nawa ne, wannan kowa nasa ne, baya ƙin kowa, Man Nasiru. Kuma wallahi ba yanda za a yi ka samu Dr. Garba wai da gudun mutane ko wani abu. In ya zo Damaturu yana gidansa daga safe har dare a gida yake, jama'a su zo su ta ganin sa ana gaisawa. Man Nasiru mutum ne yana taimakon ka, yana ma da yana dariya, yana farin ciki. Ai babu abin da ya fi wannan daɗi. Ai jihar Yobe mun yi sa'a wallahi tallahi, Man Nasiru. Kuma za mu ci gaba da addu'a Allah ba mu ire-iren su Dr. Garba Iliya a jihar Yobe. A jihar Yobe sai ta zama abin da ba a ma tunani. Wannan shine kawai addu'ar mu kullum, Man Nasiru.
Alhamdulillah rabbil alamin. Adamu Bura Potiskum, mun gode ƙwarai, sai mun samu damar wata zantawa nan gaba insha Allah kan ita hukumar Arewa maso gabas ko wani darasin na daban.
To alhamdulillah, ina godiya ƙwarai da gaske, Man Nasiru.
Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.